Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Usman ne ya miki wannan wulakancin?
Wallahi kuwa Hafsatu. Dan rabona da na rintsa a cikin gidan nan tun jiya da al'amarin nan ya faru. Dama haka kishiya take, ba ta da daɗi.
Fati kenan. Ai kishiya ko ta ɗan kwali ce sai an kira ta da kishiya, kuma dole sai kin ji ba daɗi. Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce namiji ƙudan zuma ne. Yanzu Alhaji Usman ne ya miki kishiya, kishiyan ma Zara wacce kika rena da hannunki?
Na rantse da Allah, in dai taurin kai ne, wallahi ta san ciwon ta samu daidai ita. Kuma ina mai tabbatar maka, wallahi wallahi sai na aure Halimatu. Kuma idan na aure Halimatu, duk irin iskancin da taimun da rashin mutuncin da taimun, wallahi sai na rama.
Bilal, dama ba dan Allah zaka aure ta ba?
Eh, ba dan Allah zan aure ta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bilal, amma kana da fitina sosai.
To ƙarya kike yi, na ba da ke.
Alhamdulillah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Ba uku ba, ki shiga tara. Na aurar da ke. Wannan ya zama wajibin, saboda haka ki tafi gidan mijin da na aurar da ke. Ko ma waye aure ki yanzu, ai ya rufa maki asiri. Yarinya da ta yi ta je ta cikin shege, bayan cikin shegen nan ma da Allah ya rufa asiri, cikin nan bai zo, dan nan bai zo da rai ba. Ai da yanzu kina nan kina jego.
Dan Allah dan Annabi ku rufa min asiri. Ku yi min sutura. Wallahi ni Faruk nake so.
Ƙarya kike yi. Faruk ɗin nan da yana son ki da tuni bai zo ya aure ki ba.